Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban buri na ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma kana huta. Babban buri na kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban sanka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Gode wa Allah da ya haɗa ni da ke a matsayin ƙawa har kika zama aminiyata. Ai sai gode wa Allah.
To, ai kin san haka Allah yake lamarinsa. Amma yanzu matsalar mu ɗaya ce. Ita Binta ‘yarmu. Kin ga gaskiya akwai taurin kai Binta.
Taurin kai Binta, taurin kai kika ce ko me? Tabɗi! Ta isa? Martabata ne? Ai bata isa ba wallahi. Mu muka haife ta, ba ita ta haife mu ba. Bata isa ba na gaya miki. Ta yi tsiriri, ƙarya ne. Ani ba irin wayannan mutanen ba ne ba da za a yi wa haka. Lokacin mu fa ki manta da aka tashi ƙiri-ƙiri za a yi maka aure ba za ka taɓa sanin waye mijin ba. Ni ko kin san mai gidan nan ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa sanin shi ba sai da wai baba ta ba ta da lafiya ya zo dubiya.
Tabawa. Ƙanina Bello ya mun alkawarin zai taimake ni. Za a kai ni Turai idan har abokinsa ya dawo don duba lafiyata.
Turai? Shi Bello ne ya gaya maka? Lallai ka ce ni ma na shirya kayana mu tafi tare.
Tabawa kenan. Ai ya gaya min cewa ni kaɗai ne wanda zan tafi.
Bayan ya fita aka ce eh to ga wannan fa shine fa mijin naki. Na ce eh? Aka ce eh ƙwarai. Kuma daga nan magana ta ƙare. A lokacin mu karki manta fa mace fa ba ta fitowa fa yawon zuwa unguwa an mata aure har sai ta kai ga shekara 2 fa. Iyayenmu ko wallahi sukan yi shekara 10 a lokacinsu. Ko fin haka waɗansu ma manta hanyar gidansu suke yi wallahi.
Amma dai duk da haka ni dai ba na so ne mu tursasa ta. Sai a lallaɓa ta bi ta a hankali.
Babu zancen bi a hankalin nan kin ji ki bari fa kawai. Wayannan yaran babu zancen a bisa a hankali. In suka ga ana lallaɓa su shi yasa suke tankaɗa mutane iskanci iri-iri. Taɓi!
To shi kenan.
Ha ba nan ba ne. Ba.
To shi kenan. Kawai dai dama abin da yasa nake magana na ga dai tana da taurin kai ne shi yasa.
Ina ruwanmu da taurin kanta da iska ne. Ta kai ya mu ma duk ba mun yi ba amma kuma ba mu isa yin komai ba. Eh a wajen iyayenmu haka nan aka aiwatar mana da Allah ki kwantar da hankalinki.
Sai dai ki yi haƙuri ki ci gaba da man addu'a.
To, wallahi in har ba za a yi tafiyan nan da ni ba kai ma ba inda za ka. In kuma ka matsa sai ka je sai ka ajiye min takarda ta sannan sai ka tafi.
Haba Tabawa, ya za ki faɗi haka? Bayan kin san zuwa Turai ai ba zuwa anguwa ba ne. Ballantana in ce ɗauki jakanki mu tafi.
Haba, zan fita fa. Na gama shirya zan fita. Kin tsaya.
Sai sauri nake haɗa breakfast ɗin na ma nake ban ma san kan ya.
Na zauna babban falo ban gan ki ba. To, kin shiga kin zauna, kin ga bani da time and time ya riga ya tafi, so I have to go. Ina so in sanar da ki za mu yi baƙo a cikin gidan nan.
Baƙo fa? A cikin gidan nan?
Mai gida, ina cikin tashin hankali da baƙin ciki.
Na me kuma?
Gaskiya sai munanan mafarkai nake ta yi. Ka gaya min inda wannan yaron yake don na je na neme shi.
Ni ma ban san inda aka shi. Domin yanzu in zaki shaƙe mun wayana, ki ce mana ga inda yaron nan yake. Wallahi ban sani ba. Kar ki shiga layin da ba naki ba. Za mu iya samun matsala da ke.
Na kai shi makarantar nan don ya koyi ilimi ne. Na kai shi makarantar nan don ya zagaya ya san halin da duniya take ciki. Ke kuma kiya so ki ɗaga mu hankali. Zaman da kike a gidan nan ba ki jin daɗi yanzu? Inda yaran nan nan ba kasafin da shi za a riƙa yi ba.
Yanzu yaron nan baka san inda yake ba. Gaskiya mai gida baka kyauta ba.
Sosai kuwa, akwai wani yaro almajiri, abin tausayi, baki gan shi ba. Yana so ya yi karatun boko. So ki bani haɗin kai, ki taimaka gurin ganin mun ɗauko shi don ya zo ya zauna da mu ya samu ya yi karatu. Wallahi baki gan shi ba, abin tausayi.
Me yana ki a ciki? Ki yi zaman auren ki fa. Ki zauna lafiya. Dan billahi lazi in kika kuskura kika ce zaki tsallaka, zan iya maki saki uku akan wannan maganar.
Gaskiya mai gida, wallahi ina yawan muna da mafarka a kansa.
To,
Dan Allah ka gaya min inda ya tafi.
Sai ki tayaye. Je kin ji matsayina ko? Kuma kar ki ƙara mun irin wannan daga yau. Ai kin fahimce ni ko? Tashi muna wuri.
Wa alaikumus.
A'a. Ya kike?
To kamar yadda na gaya miki za mu yi baƙo, to ga shi ya zo. Wannan shi ne albishirin da na miki na cewa za mu yi baƙo a gidan nan na musamman, ya zo zai zauna tare da mu. To ka gaishe ta.
Na kwana mama.
Mama? Ko me ka ce? To buɗe kunnuwanka ka ji ni da kyau. Ni ba uwarka ba ce. Kana ji na? Yawwa. Mai gida? Ka bani mamaki wallahi. Ka rasa me za ka ɗauko ka kawo gidan nan sai wannan abun duk datti jikin shi?
Idan mun so, asirinmu ya rufu. In kuma muka so, asirinmu ya tono.
Ban gane me kake nufi ba.
Maganan Bello ma. Lokacin karɓan kuɗinsa ya yi. Saboda haka abin da kawai nake so mu yi yanzu shine mu kwashi kayan nan mu sayar, mu ba Bello kuɗinsa. Domin wannan aure ma an fa fasa.
Diba shi duk ƙazami da shi da su ciwo ma duk cututtuka jikin shi, ka ɗauke shi ka kawo cikin gidan nan ka haɗa da yaro na. To ba da ni za a yi aikin nan ba, ba kuma a cikin gidan nan ba.
Ki kiyaye. Waɗannan maganganun da suke fitowa a bakinki ba zan ɗauke su ba. Lallai yanzu ne za ki haɗu da tashin hankali da fitina a cikin gidan nan. Wannan ai nau'i ne na rashin imani da rashin hankali. Wani irin rashin tausayi ne wannan? Kuma bari ki ji, ina mai tabbatar miki zaman shi daram a cikin gidan nan. Ɗanmu ne, ya zama ɗanmu, zai zauna a cikin gidan nan ko ki yadda ko kar ki yadda. Tashi mu je ciki.
Tabɗijan. Tun da wuri malam ka canza shawara. Wannan ba ta yi ba. To ko an ɗaga kayan nan kashi 10 kayan nan an saida su, ba za su taɓa biyan bashin nan ba. Ha? Sai dai in gidan nan za a ɗaga siyar. Kuma so kake yi mu bi titi ana nuna mu ana zagi mu, malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan. Na yadda.
Ni ba kai.
Eh, shikenan sai ka haka. Mu koma ga Allah kawai.
Haba.
Mi ta gaya mashi shikenan sai mana maganin abin. Yawwa. Taɓi.
Sannu yaya. Na duba baya nan, bara na je na duba shi a waje. Sannu.
Kin ga yaron nan? Idan baki da gaske game akan maganan yaron nan ba, wallahi sai ya shiga tsakaninki da mijinki.
Wa? Taɓi, ai wallahi bai isa ba. Sai dai ya koma bolan da ya saba kwana ya koma can, amma ba a cikin gidan nan ba. Don wallahi wallahi kau na dingi gana mai azaba a rayuwarsa kenan wanda da kanshi sai ya bar gidan nan. Cap idan.
Ai gaskiya kin dai ji abin da na gaya miki game da yaron nan.
Na ji ƙawata. Ai na dingi gana mai azaban kenan har sai ya bar gidan nan da karan kanshi. Azaban za ta kore shi ma ba ni ba.
To gaskiya ki dage da gaske. Don gaskiya na ji tsoron yaron nan.
Shi yasa nake son ki ƙawata, ke kaɗai ke ban shawaran arziki wanda zan yi hankali na ya kwanta.
Ai muna
An gama. Ke dai kawai ki shiru za ki ji sakamako. Wa cikin gidana? Ha, abadan Allah.
To kin dai ji abin da na gaya miki. Ki kula gaskiya.
Na gode ɗan arziki. To sai an jima, sai mun yi waya.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Duk inda kika ga mutum ba abun arena bane.
Ke ka ce an jiyo tibar yaƙi. Yara shi yasa ga su na 'yan mata yanzu a gari, wallahi 'yan matan sun huma da su ilimi. Saboda an tsaya ana koya musu karatu, suna karatu kuma suna da kwakwalwar riƙewa. To me kuma sai an ɗauki yaro a je ta noman gyaɗa a can kayan da.
To mu je.
Da mutuwarsa da rayuwarsa, wanne kika zaɓa?
Ita rayuwa da kake gani a hannun Allah take, ba a hannun ɗan adam ba. Jin daɗi ko talauci ba zai hana shi mutuwa ba. Yana daga cikin ƙaddararsa, haka ma rayuwa. Duk tsananin jin daɗin da nake nuna masa ko kariya da nake masa, idan lokacinsa ya yi ba zai hana shi tafiya ba. Akan na saɓa ma Ubangiji na, na gwammaci na rasa komai a rayuwa. A don haka na koma ga Allah, duk abin da Allah ya yi a gare ni daidai ne.
Rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Bawa ba, ba abin kyama ba, almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
Rayuwa,
rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu. Zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
A daina aibata malaman su a wannan hali, za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su'ali, ba ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali? Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala.